Taken karatunmu a yau shine rayuwa jarabawa. Domin ɗungurum ga baki ɗaya da Allah ya halicce mu, to ya gaya mana ya halicce mu ne kawai don ya jarabce mu, ya ga cikinmu wane ne zai riƙe abun da yake so. Allazi khalaqal mauta.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
To ya al'umma, ga dalilin da ya sa Allah ya halicce mu. Ya halicce mu ne domin ya jaraba mu, ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata. Shi ne wanda ya halicci mutuwa da kuma rayuwa. Ashe kaga wanda ya zanne ya ce ai mu mata mu muke jira in an yi mutuwa. To ai itan da take jiran ka, don mutuwa aka fara halitta, sannan tana jira a rayuwa ta kashe ta. Don me aka yi haka? Sai ya ce liyabluwakum, don ya jarabce ku ya ga ayyukum ahsanu amalan, daga cikin ku wane ne zai kyautata aiki yayi abin da Allah ke so. To ya al'umma, a saurare mu, akwai karatu a cikin wannan maganar jarabawa da Allah ya turo mu. Kuma gashi mun yi sa'a, alaramman nawa mai jaman baki da ikon Allah jiya jiyan nan ya safka daga birnin Saudiya, ya sha zanzan, na ji muryar tawashi. To don haka cikin ƙarfin ikon Allah akwai karatu da Allah ya ce ya halicce mu don ya jaraba mu. Ga ƙa'idar jarabawa kuma, kai ɗan makaranta ka san ana ma jarabawa abin da aka koya ma ne. Ba a yi maka jarabawa akan abin da ba a koya maka ba. To wannan bin Allah da tauhidi duka an yi alkawari ne da Allah, dama kun yi da Allah cewa za ka bautata mashi in ya zo. Kuka ɗauki alkawari, ka ce ka ji ka gani. To kaga tun da ka ce ka ji ka gani, akwai buƙata a jaraba a gashin da gasken ne. A yaushe ne kuka yi alkawari? Wa iz akhadha rabbuka min bani
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Shahidina. Allah ya ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim, ya ce alastu bi rabbikum. Wannan alkawarin an yi shi ne da duk wani ɗan adam da ke raye a duniya tun kafin ya zo duniya. Allah ya tara al'umma duk waɗanda zai halitta su taka mashi ƙasa, sai da ya haɗa su ya tambaye su, ya ce shin alastu bi rabbikum, tun cikin tsatso ya ce shin ba ni ne Ubangijinku ba? Ƙalu, gaba ɗayan mutanen da za a halitta duniya suka ce bala Allah, haka yake, kai ne Ubangijinmu. Allah ya ce to shahidina, mun shaida da wannan magana, ku ji ku riƙe, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Dan kada ranar alkiyama ku ce game da wannan magana Allah mun rafkana ba mu san an yi ta ba. To wannan magana an rubuta, an shaida da ita. Aw taqulu
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم.
An yi haka ne da ku al'umma, aw taqulu, dan ko kuma kar ku ce innama ashraka aba'una min qablu, kada ku ce to ai mu ubanninmu ne dama sun yi shirka tuntuni, abin da ya sa mu mun tashi uwayenmu kafirai, kakanninmu kafirai, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu kuma zuri'a ne a bayansu, saboda haka an halice mu ne gidan arna, dan haka muka kafirce. Allah ce ba ruwana da wannan hujja. Afatuhlikuna
أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Kada ku je lahira ku ce ma Allah to yanzu Allah tunda uwayenmu ne kafirai mu kuma muka bi bayansu, afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, yanzu zaka halakar da mu ne akan abin da mabarnata suka aikata? To Allah ba zai anshi wannan hujja ba, saboda haka mi zai hidda ka?
Jaraba wannan yi ƙoƙari ka ci ta.
Gaskiya.
Allazi khalaqal mauta wal hayata, sai aka ce dan me aka yi rayuwar kanta da mutuwa? Sai aka ce li, karatun yana jikin lamdin lamu ta'ali, ya ce liyabluwakum, kawai dalili kenan don ya jarabce ku. Allazi ismu mausulin ne mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'i. Sai aka ce tunda aka ce allazi khalaqal mauta, menene abin da aka halitta a wurin almauta? Sai aka ce mi wal hayata, to menene dalili? Sai lamu ta'lili ya zo ya mana bayani. Shi yasa ya zama allazi ismu mawsulin mabniyun ala sukuni fi mahalli rafa'i badlun min al mawsul al awwal. Khalaqa fa, sai aka ce fi'lu madin ne mabniyun ala al fathi, al fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, al mauta maf'ulun bihi mansubun bil fatha, wal hayata al wawu harfu adafin, al hayata ma'tufun mansubun bil fatha, liyabluwakum, li allamu harfu ta'lilin wa nasbin, yablukum fi'lun mudari'un mansubun bil fataha, kum damirun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbi maf'ulun bihi awwal, alfa'ilu damirun mabniyun ala sukuni taqdiruhu huwa. Sai aka ce ayyukum, daga cikin ku, bincike ne a ga cikin ku wane ne. Ayyukum, cikin ku wane ne? Dage ci jarabawa dan uwana. Ko yanzu kake makaranta, so kake in mutum 1000 ne baka ƙi ka zo na ɗaya ba. To tunda Allah ya kawo mu duniya don jarabawa, dan uwana, dage kai iyayenka ka ga cikin garin ku ka zo na ɗaya. Wane ya hika kuɗi, dage shi imani. Wane mulki ya samu, kai dage tare imani. Akwai inda in an je ba a bincikawa a ce ina mai mulki, ba a cewa ina mai kuɗi, ba a cewa ina mai yawan karatu wanda ya iya irabi. Me za a tambaya?
Imani.
Aiki kawai, ina wanda ya aiki. Kuli imanu, sai aka ce fasa yarallahu amalakum. Aikin kawai shi za a bincika. Shi yasa aka ce an halice ku ne a ga cikin ku ayyukum ahsanu amalan, wane ne zai yi kyakkyawan aiki daga cikin ku. Kuma a rayuwar duniya gaba ɗaya, duk abin da ka gani na duniya da aka ce an halice ku jarabawa, to da ka zo duniya kuma duk abin da ka ɗaga ido ka gan shi ido da ido, to wannan abin jarabawa ne aka yi maka akan shi. Ko mene ne? Ya ce inna ja'alna ma alal ardi.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
Ya ce inna ja'alna ma alal ardi, akwai wanda aka hidda? Duk abin da ke kan ƙasa tagliban li ghairil uqala. Shi yasa aka ce ma, ba a ce man alal ardi ba, sai aka ce zinatan laha, gaba ɗaya ƙawa ne ga ƙasa, amma an halice shi ne linabluwahum, don mu jarabci mutane mu ga ayyuhum ahsanu amalan, cikin su wane ne zai fi kyakkyawan aiki wanda Allah zai zaba. Kuma tauhidi kan shi da Allah ya ɓoye kan shi, ya ɓoye wuta, ya ɓoye aljanna, ya riƙe gaibu shi kaɗai, jarabawa ce a gashin dole sai ka ga abu ka yarda da shi, ko ka yarda da magana Allah ba sai ka gani ba. Akwai abubuwa da Allah ya sai ya ɓoye su, ya ƙi gwada maka, amma so ake a ga ƙarfin imaninka. Kamar yadda ɗazu na ce an halicci ‘yan adam, an yi da su cewa za su zo su yi bauta, amma yanzu kai in aka tambaye ka yaushe aka yi da kai, ai shi yasa aka kira wa'azin tunatarwa, da aka ce wa zakkir fa inna zikira. Shi in aka ce ka tuna, abinda baka taba sani ba ne za a ce ka tuna, ko abinda ka taba sani? Duk abinda aka ce ma tuna, to dama abin nan ka san shi. To wannan sanin da kuka yi da Allah, Allah ya gaya maka kuma ya nuna maka aya tun duniya, kaka ce wannan abu ba a yi shi ba. To sai Allah ya aje aya jikin jariri. Duk jariri ɗan shekara 2 gashi yana magana, yana cin abinci, yana zama, amma za a yi abu bayan shekara 20 a tambaye shi, ya ce shi bai masan an yi wannan abu ba. Uban shi ya mutu, ya ce ni ban masan shi ba. Uwar shi ta mutu, ita ta haihuwa, bayan shekara 2 da haihuwa, amma sai ce shi bai sani ba kwata-kwata. To ashe ita ma wannan magana kun yi da Allah kun tabbatar. To sai aka san kankantar ka, Allah bai ma hankalin da zaka sani ba, sai aka ce to a riƙa tunatar da ƙarshe. Shi yasa sai aka ce to a yi wa'azi. Shi wa'azin zai tuna ma wancan alkawari da kuka yi ne da Allah. Shi ne ce inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amalan. Sai ce to ita ma gaba ɗayan gaibu da tauhidin da Allah kanshi Jarabawa ce, shi yasa Allah ya ɓoye kanshi, ya ce wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Ka ji magana Allah, ya ce wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda, Allah shi ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6. Sai ya ce mi wa kana arshuhu alal ma'i, amma kuma gadon shi akan ruwa yake. Kaji wata hikima irin ta Allah. Da gado da kujera ga al'ada wane ya fi girma? Gado ya fi girma. To sai kuma ya ce kujerar shi kawai in aka ɗauko za a aje ta duniya, cikin duniya ba filin. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kujerar shi ta yalwaci sammai da ƙasa, babu inda za a aje kujerar Allah cikin sammai da ƙasa. Sai ya ce to kuma shi gadon nashi, gadon Allah ɗin akan ruwa yake. To ɗan uwana, tunanin ka nan ya ƙare, to a ina ruwan yake? In ka ce to ruwan nan ina yake, tambaya farko sai mu ce ni za ka yau. Ya ce to don me yayi wannan? Ya ce yayi ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Shi ma an yi ne dan aga cikin ku wane ne zai kyautata aiki, yayi abin da Allah ke so. Kuma wata hikima irin ta Allah, a duk lokacin da ya jaraba ka, duk abin ibada da ka san Allah ya ce a yi, Allah ba ya yi shi a matsayin yana son abun ba ne, a matsayin jarabawa ne, ba buƙata yake da shi. In kai sallah, Allah ba wata buƙata yake da ita ga sallah da zai yi da ita ba. A'a, azumi da kai, Allah ba buƙata gare da azumi yana so ya yi wani aiki da shi ba. A'a, zakka da aka sa ka yi ba buƙata Allah yake da ita ba. Jaraba ka aka yi ka yi a baka ladai, amma Allah ba wani abu zai yi da shi ba. Kamar yadda mai jarabawa idan ya rubuto maku, kai in dan makarantar larabci ne, aka ce to a ranar exam za a yi imtihan, a ce to muna son ka kawo bambancin jimla fi'iliya da jimla ismiya. Sannan a rubuta maka a ce to ana so ka kawo jimla wadda take mubtada da khabar, a samu mubtada guda ɗaya amma khabar ya zama guda biyu. In aka jera maka wannan, shin malamin da ya ma jarabawa yana so ne shi ya ƙara ilimi ko kuma bai san abun ba yana so ya san shi? A'a, ya sani. To dan me ya ma jarabawa? Dan ya ga shin wannan abu da yake koya maka kace ka gane, shin ka gane ko baka gane ba? To shi ma da aka ce yi sallah, kai azumi, kai zakka, dan Allah ya ga alkawarin nan da kuka yi kace zaka bauta mashi, ka yaddan ko baka yadda ba. Amma Allah bai da buƙata wai ko dan kayi azumi ya ɗauka ya cike wani gurbi nashi, ko dan kayi zakka, dukkan su ba wanda yake da buƙata da su. Kuma a lokacin da ya jaraba ka ya ce ka yi abu, ba gaba ka yake kallo ba, a'a, zuciyar kawai. In zuciyar ta zo yi, gaba ta gaza ansawa, Allah ya ce ya ansa. Amma kuma wata hikima, in gabar ta zo ta yi, zuciyar bata ansa ba, ya ce bai so. Kaga ashe ba aikin yake so ba, jarrabawa dai ba buƙata yake da ita ga aikin ba. Tunda idan ka zo yin aikin da Allah ya sa ka, zuciya na so, sai gaba ta gaza, sai ya ce ya amshi aikin. Amma kuma sai ka zo ka yi aikin amma zuciya bata ansa ba, gashi ka yi abun, sai ya ce kuma bai so. Tuna Ibrahima mana lokacin da aka jarabce shi, wa izibtala Ibrahima rabbuhu.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
Allah ya ce ya jarabci Ibrahim da wasu kalmomi, sai ya cika kalmomin yadda ake so. Waɗanne irin kalmomi ne? Daga ciki akwai Allah ya sa Ibrahim ga ‘ya'ya Allah ya bashi, sai da aka bashi ɗa, ɗan ya girma ya isa aiki, sai Allah ya ce to Ibrahim, ina so ka yanka ɗan nan. Fabasharnahu bi gulamin halim.
وبشرناه بغلام حليم.
Sai muka yi mashi albishir da ɗa mai haƙuri. Falamma balagha
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ya isa aiki tare da shi, tare da wa? Tare da Ibrahim. Shi ɗan ya isa aiki tare da Ibrahim, shine Ismail. Qala, sai shi Ibrahim ya ce ya bunayya, ya kai ƙaramin ɗana, Inni ara fil manami, na gani a cikin bacci, anni azbahuka, ni zan yanka ka. Amma fanzur, ka duba ka ga ma za ka rami, ka gani yaya. Kaddaro da kanka kai babanku ya kira ka ya ce to gaskiya a mafarki na an ce in yanka ka. Yaya? To me ya faru?
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Qal, sai shi ɗan ya gaya ma Ibrahim ya ce ya abati, ya kai baba, if alma Umar, aikata abin da ake umarta, ka yanka kawai baba, satajiduni insha Allah.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Yace satajiduni, da sannu zaka same ni insha Allah, in Allah ya yarda zaka same ni mina sabirina, daga cikin masu haƙuri. To mi Allah ya kalla? Ya kalli zuciyar Ibrahim, ya kalli zuciyar Ismail. Duka an masu jarabawa ne, kuma kowa ya taho banga-banga zai ci jarabawan nan. Yankan an yi shi kuwa?
فلما أسلما وتله للجبين.
Falamma aslama, lokacin da suka miƙa wuya, Ibrahim ya yadda zai yanka, Ismail ya yadda za a yanka shi, wa tallahu, sai ya kada shi, liljabina, daidai goshin shi yana so ya yanka shi. Yaya?
وناديناه أن يا إبراهيم.
Wa nadainahu, sai muka kira shi muka ce an ya Ibrahimu, ya kai Ibrahim. Yaya?
قد صدقت الرؤيا.
Karam waƙar kada saddaqatar ru'ya, ya ce ka gaskata mafarkin nan, ka gaskata mafarki, amma yaya?
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Inna kazalika, Allah ce to kamar haka kai Ibrahim na jizil muhsinina muke sakan kawa masu kyautatawa. Muna neman jarabce dai gaba.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Ya ce wa basharnahu bi, da aka ce qad saddaqatar ru'ya inna kazalika najzil muhsinin innahu min ibadina almu'minin. Lalle shi Ibrahim yana daga cikin bayinmu na ƙwarai. Inna haza
إن هذا لهو البلاء المبين.
Sai aka ce to inna haza, kaga maganar yanka da aka ce Ibrahim yayi, lahuwal bala'ul mubin, jarabta ce zahiri, jarabawa akai aga zai ci ko bai ci. To don haka ya al'umma, mu da muka zo duniyar nan yanzu jarabawa muka zo yi. To ya na ga kana ranar bacci, kai da ke da karatun jarabawa gabanka? Baka ga 'yan makaranta yadda suke hana ido bacci a duk lokacin da za su yi, a duk lokacin da za su yi jarabawa? Kuma shi Allah kana kan hanyar ma sai an riƙa ƙara jaraba ka. Diba ma'aikaci wanda zai ta aikin hajji, ba aikin ibada zai je ba. Allah ya ce in an samu dukiya a ta aikin hajji. To in ka tashi yanzu ka kulle kaya ka ce za ka tafi aikin hajji, Allah ya ce to akwai jarabawa da ne maka. Lokacin da ake tafiya ƙasa, sai Allah ya ce duk dabbar da ka gani ta farauta, in dai wurin aikin hajji za ka, ya ce to na hana ka kashe ta a ɓangaren farauta, amma wurin dawowa an baka dama ka kashe. Kuma kai da ba aikin hajjin zaka ba, ba komi, duk dabbar farauta da ka gani kashe kawai. Ka duba abun, jarabawa ce kawai. Ya ce uhilla lakum saidul bahari.
أحل لكم صيد البر وطعامه متاعا لكم وللسيارة.
Sake karanta karatun na akramakallah. Uhilla lakum saidul bahari.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة. وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما.
Kaji ya ce uhilla lakum saidul bahari wa ta'amuhu. Ya ce an halatta maku farauta cikin ruwa. In za ka aikin hajji sai ya zama an ɗauke ka cikin jirgin ruwa, to in cikin jirgin ruwa ne duk kifi ko wani abu da zai amfane ka a cikin ruwan an halatta maka ka kama shi. Wa ta'amu, haka abincin da ke cikin ruwan in bado ne ko mine ne ka ci, Allah ya yarda. Amma wa hurrima alaikum saidul barri bahari, eh? Barri, an haramta maku duk wani farauta da za ku yi kan tudu ma dumtum huruma, matuƙar kuna cikin tahiya aikin haji. To wani ikon Allah sai Allah ya ce to zan maku jarabawa bayan ka tafi din kan tudu. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la yabluwan
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Ka ji karatun nan da kyau. Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, ya ce la yabluwannakum bi shay'in min as-sayd, ya ce lallai zan jarabce ku da wani abu na kayan farauta, tanaluhu aidikum, wanda in za ka aikin hajjin sai ya ce za a kawo muku kayan dajin barewa ne wane ne, za ka ga da hannu ma gashi kamar ka kama. Wari ma hukum, haka da masunku gashi kusa da kai kamar ka kashe. Dan me za a yi maka haka? Li ya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, don Allah ya san mai tsoron shi a ɓoye. Wajen dawowa kuma sai ka diba ba barewa ba gada, kowace ta tafi. To me matsayin abun? Ashe jarabawa ce dan uwana. Duniya gaba ɗaya da Allah ya turo mu duniya, jarabawa ce aka yi mana a gashin za mu iya wurin ciki za ka tare ko za ka zo ka tare wurin addini, ina za ka sa gaba? Mu dage yan uwa kan mu faɗi wannan jarabawa. Kadiba mayaka sun yadda fa sun bi Allah, yaƙi za su tare da ɗaluta, ga ƙafa su ga ɗaluta, za a je a yaƙi kafiri Jaluta. Amma Allah ce sai na maku jarabawa, ga ku bisa hanyar yaƙi ba. Falamma fasala Talutu bil
فلما فصل طالوت بالجنود.
Talutu fa'ilun marfu.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
Faman shariba minhu.
فمن شرب منه فليس مني.
Amma wa man lam yat'amhu.
ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Falamma fasala Talutu bil junudi, lokacin da Baluta ya fita da rundunar junud, jam'u jundin, rundunoni iri iri, gashi sun jera suna tafiya za a je yaƙin. Ƙala, sai Allah ce inna Allaha mubtalikum bi naharin, lallai Allah mai jarabta ku ne bi naharin, da wani irin kogi. Ga mayaka suna jin kishirwa, sai Allah ya gitta kogin, ya ce duk wanda ya shigo kogin mai imani, faman shariba minhu, duk wanda ya sha ruwan, falaisa minni, to bai tare da ni, in ji Dalutu. Wa man lam yad'amhu, duk wanda bai ɗanɗani ruwan ba fa innahu minni, to wannan muna tare da shi. Sai aka yi jarabawa, ga ka aikin Allah zaka yaƙi, zaka kayi imanin, sai aka ce to ga kogi nan ga kishirwa, duk wanda ya sha ruwan ba mu tare. Kai yanzu a me zaka kalli wannan in ba jarabawa ba? Jarabawa ce. Ko yanzu idan ka dibi kalmar jarabawa gaba ɗayanta, abu ne wanda kana iya sanin shi amma sai a ɓoye, ko kalanda sai a kawo, maimakon in ana so a gano ko menene to a buɗe a leƙa mana, sai a rufe a ce a yanka ne. Ba za a ce so ake a gawa. Ashe kaga jarabawa ce kenan. Shi yasa aka ce inna Allaha mubtalikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni. Wasu da suka yi wani laifi sai Allah ya ce to bari a yi maku jarabawa. Su kuma wace jarabawa aka yi masu? Ta kifi ce. Ala gafarta malam. Was'alhum 'anil qarya.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Kazalika nabluhum.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Ashe kaga jarabawa ce. Aka ce was'alhum, ka tambaye su mana, anil qaryati allati kanat hadiratal bahri, akan wata alƙarya wadda dama halarci suke, ga su ga kogin, yan bakin kogi ne. Idh ya'duna fi sabti, lokacin da suke ƙetare iyaka cikin lamarin su ranar Asabar. Idh tatihim hitanuhum, lokacin da kifayen su, hitan jam'u hutin, lokacin da kifayen suke zo masu, yawma sabtihim, ranar Asabar ɗinsu, shurra'an, sai kaga kifin dodo dodo ga yanan iya ganin ka. Wa yawma la yasbituna, ranar da ba su yin Asabar ɗin fa ba Asabar bace, la ta'atihim, kifayen ba su zowa. Sai aka ce kazalika, kamar yadda kaga haka, nabluhum, mun jarabce su ne, bima kanu yafsukun. Ya al'umma, ashe gaba ɗayan ibada kenan jarabawa ce. So ake a ga za ka yi ko ba ka yi.
Amma da ka zo yi kuma sai ka gaza yi, aka ce an ansa. Kuma ko dangin ka nawa ne gaba ɗayansu, to ba a ce wani ya yi maka ibada ba. Nan za ka gane ba Allah son abun yake ya tara ba. Sai aka ce ga tsoho yana da ‘ya'ya 30 majiya ƙarfi, sai ya gaza yin azumi, ba wanda aka ce ya mai. Ai dai a zuciyar shi yana son yi ko, to an ansa. Sai ya zama bai da ƙarfin da zai miƙe ya sallah, amma a zuciyar shi can yana son sallai, an ansa, ba wanda zai mai. Yana so ya je aikin hajji, amma bai da kuɗin da zai je, ba wanda ya biya mashi, kowane ne an yafe mashi kawai. Ashe da Allah son ibada yake tara kaya kaya, sai a ce to ƴaƴa ne duk su ta mai sallolin nan. A'a, ba wai yana buƙata ya tara ya wata buƙata ba, jaraba ka akai kawai dan uwana. Zowa duniya ɗungurin muka gaya ma jarabawa ce Allah ya. Dan haka wanda zai dage ya ci jarabawa, ya ci jarabawa. Kuma kamar yadda muka biyo komi aka ce sallah jarabawa ce, zakka jarabawa ce, to haka yanzu haka da kun kulla alkawari da mutum, ko kuma alkawarin da kuka yi da Allah za ka yi mai ibada, ko alkawari kai da wani ɗan adam, sai Allah ce to wannan abin sunan shi jarabawa, a ga za ka cika alkawarin nan ko baka cikawa. Idan wani yanzu kuna zanne sai wani ya ma laifi, wane ya yi maka kuskure, to kai da aka yi ma laifin kai aka jaraba, a gashin za ka jimre ka yi haƙuri kamar yadda kake ma Allah laifi yana ƙyale ka, kai koko ba za ka haƙura ba. Shi yasa ce wala takunu kallati naqabat.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا.
Ya hankali tattakhizuna.
تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Innama yablu.
إنما يبلوكم الله به.
Ka ji magana inda take, ya ce innama yablukumullahu bi. Kawai Allah ya jarabce ku ne. A duk lokacin da ka kulla alkawari da mutum, to jarabawa ce Allah ya yi maka, za ka cika ko ba ka cikawa. Bashi ne ka an so, alkawarin magana ce, a'a saƙo ne ka an so daga wani wuri za ka kai wani wuri. In dai alkawari ne kuka kulla, ɗan uwana, jarabawa Allah ya ma, za ka cika ko ba ka cikawa. Ina wanda ya ciyo bashi? Yaushe kuka yi da mai bashin nan, ɗan uwana, ka kai kuwa? Innama yablukumullahu bihi. Kuma idan kuka yi alkawarin bashi da mutum sati guda, in satin ya zo baka bashi kuɗin ba fa, ɗan uwana, idan baka je ka mai da bayani ba, kullum fa cikin zunubi kake. Ba wai shiru ce za ta gaya ma wancan ba, kai ai ba shiru ta baka kuɗi ba. Waye baka kuɗi? Mai dukiya. Don haka idan sati ya cika kaka ce Allah da yana gani ai ya san bai bani ba. To tunda yana gani, ai yana gani kake cikin talaucin, dan mi kuma baka yi shiru ba sai da ka tambayo? Yanda baka yi shiru ba ka je ka ciyo bashi, haka in rana ta yi, in kuma akwai kuɗin ka ce babu, babun da ka kira sai kun yi kwallin kura da ita, sai ka ganta ido da ido. Sai ya ce kawai innama yablukumullahu bi. To sai dukiyar ɗungurum da an baka dukiya, wannan dukiya jaraba ka ne Allah ya, ba kyau ka kowa ko tsayi ko ƙarfi ba. A'a. Ai idan magana ƙarfi ne ko waye ko dubara, akwai wanda duk wannan hikinkimun da dabaru ya fi ka, amma kuma Allah bai aje mai komi ba. Idan ka kawo mai miliyan 1000 ka aje, yana iya lissahe ma ita. Amma akwai wanda miliyan kanta bai iya tsayawa ya lissafa ta, amma kuma yana da miliyan ɗin tahi 100. Ashe nan zaka gane ba wayo ba ne. In kai ɗan kasuwa ne, a irin wannan kasuwancin da kake yi, akwai waɗanda sun haihe ka a wannan kasuwancin, sun yi shekara 40 suna yin shi, sun yi ka sanin kanshi, amma sai ka taso cikin shekara 3 kai kuɗi da shi, shi kuma yana yi sama da shekara 40, kuma abin shi ne. Ashe dukiya in aka baka mine ne? Jaraba ka ne Allah ya. Shi yasa wani mutum mugu azzalumi da Allah ya bashi kuɗi sai ya ce an kana zamali.
أن كان ذا مال وبنين.
Dan ya kasance yana da dukiya da kuɗi, shi yasa yake wa addinin musulunci cin fuska.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
In aka karanta masa ayoyinmu sai ya ce tatsuniyoyin farko ne.
سنسمه على الخرطوم.
Allah ce za mu buga masa misali kuwa, za mu buga masa shaida stamp na alama akan karan hancinsa.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Sai aka ce ire-iren waɗannan inna balawnahum, mu ne muka jarabce su, kama balauna ashabal janna, kamar yadda muka jarabci masu wata gona. Ashe ya al'umma, duk wanda Allah ya ba dukiya, ba wai abun barazana ko kuri Allah ya baka ba. Wani da an bashi kuɗi, to an bashi abun da wai ba zai bari a ci mai mutunci ba ne, ca zai in dai wallahi aka taɓa ni, duk wanda ya man kankara sai na mai na icce. To kai ko dan wuta ne. Ina lahin ma ka ce duk wanda ya ma kankara sai kayi na kara ice fa, ka nuna kai sharri zaka kenan, ƙari zaka yi. Wani a lokacin da Allah ya wadata shi, to mutanen unguwarsu so yake ya zame masu dodo, da an gan shi a ce ga nan, da an taba shi sai ya kai mutum kara a kulle. Allah sarki bawan Allah, kai da Allah ya baka dukiya dan ka taimaki wanda bai da shi, ka ji wanda abun suna ya tsaya mawa kai mai, ka ji wanda abinci ya tsaya mawa kai mai, wani ya gaza biyan sadaki ka biya mashi, wani ya gaza hita kasuwa saboda bashi ya mai yawa ka biya mai bashin, ka bashi jalli. Dan haka fa Allah ya baka dukiya, jarabawa ce dan uwana. Amma dalilin a dakatar da raba abincin nan sai an yi karatu. To ina amfanin Allah ya baka wadata ka ce kai ci ma mutane mutunci za ka yi da abin da Allah ya baka? To ita mu'jiza fa, duk sanda kuma Allah ya baka mu'jiza ko kwarjini, wannan shi kanshi matsayin jarabawa ne Allah ya baka. Ka san akwai wanda da ka kalle shi kawai kaga Allah ya mashi mu'jiza, ya mashi kwarjini. To Allah yana iya ma kwarjinin abun da ba a iya ma wani alfarmashi, kai in ka je kawai sai a yi ma alfarmashi. Akwai wanda daga nan takarda kawai zai rubuta ya ce je ka kai wuri kaza, in ka kai kana da daraja a wurin, duk abun da ya ce sai an yi maka. To ita wannan jarabawa me matsayinta a wurin Allah? Qala allazi indahu ilmun.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر.
To kaji matsayin mu'jiza, kaji matsayin mu'jiza. Duk irin mu'jizar da Allah ya baka da daraja da kwarjini da Allah ya baka, jarabawa ce yayi maka dan uwana. Kada ka yi amfani da wannan mu'jiza da kwarjini ka ce za ka ci ma al'umma mutunci. Wani da an bashi daraja ma ko wani da an bashi DPO a wata local government, to mai wa'azi ya gama jin daɗi. Dan uwana, wannan matsayi da Allah ya baka jarabawa ce. Jiya ba kai ba ne, gobe ba kai ba ne, yau kake kai. Kadiba mu'jiza da Allah ya ba Sulaiman. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, allazi indahu ilmun min alkitabi. Wasu su ce Sulaimanan da kanshi, wasu su ce wani mutum ne mai mu'jiza. To ba wannan karatun muke yi ba, magana dai abin da ya faru yanzu shi ke gaban mu. Yace ana atika bihi, zan zo maka da gadon, qabla an yartadda ilayka tarfuk, gabanin ka kyafta. Falan ma ra'ahu, lokacin da Sulaiman ya ga gadon, mustaqirran, a tabbace, indahu, a wurinsa, sai ce qala haza min fadli rabbi, wannan ko yana daga cikin baiwa Ubangiji na. Wannan abu Allah ya manne liyabluwaniya, don ya jarabce ni ya gashe a ashkuru, na gode, am aka farko ko kafircewa zan yi. Don haka dan uwa, duk sadda Allah ya baka mu'ujiza da daraja, jarabawa ce Allah ya yi ma. Kyau Allah ya yi maka? A'a, ba wai kawai dan Allah ya ma kyau da kaji wani wuri ana neman aure zaka ce a wannan kawai kan in shiga ne. A ita kanta yarinya kawai yif sai ka je, ba aure fa za ka yi ba, kawai sai ka je ka dagula mata lissafi sai ka wuce. Allah shiga mata malam, nawa ka ba da haka yi ma kwarjinin? Kuma in tabbatar maka yan acaban nan, in Allah ya yi ko guda yana iya canza ma halitta, ko bai isa ba?
Gaskiya ne.
To haka kuma bala'i ya faru ga wasu al'umma, masifa ta afka ma wasu, shi kan shi jarabawa ce a ga ku da abun bai haɗa mawa ba, abun zai zama wa'azi wurin ku koko ba zai zama wa'azi ba. Bala'i dai ka ji bala'i ya afka ma wasu. Gashi mu ɗauko ɗungurum na baya, Adawa, kaji irin masifar da ta same su. Samudawa, kaji bala'in da ya afka masu. Ashabul aika, kaji abin da ya same su. Qaumu tubba, kaji irin abin da ya same su. Kai ka dibo mutanen Musa, bani Isra'ila. Allah ce wala qad ikhtarnahum.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Allah ce mun fa zaɓe su akan ilimi a bayan duniya akan mutanen ƙasan nan.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Allah ya ce mun ba su daga ayoyi wanda abin da ke cikin ayoyin nan ma fihi, abin da ke cikin shi bala'un mubin, jarabta ce, jarabawa ce zahiri. Aka yi masu dufana, aka zo aka yi masu bafadi'a. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Duk waɗannan abubuwa da suka faru baya, ba wanda aka kawo labarin an halakar da shi wai don daɗin labari. Jarabawa ce aka yi ma aka kai zaka gyara ko baka gyarawa. Ashe kaga rayuwar mice ce? Jarabawa ce. Diba mutanen Nuhu, lokacin da su ma Nuhun ya wa'azi suka karyata, sai Allah ce fa izastawaita an
وإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
wa in kunna Kaji Allah ya ce wa in kunna da mubtalina. Aka ce kai Nuhu, fa izastawaita, in ka daidaita, anta kai wa mamma aka da wanda ke tare da kai, alal fulki, akan jirgin ruwan nan, fa qul alhamdulillahi allazi najjana min alqawmi adh-dhalimin. Ka ce Allah godiya ta tabbata gare ka wanda shi Allah ne ya tseratar da mu daga mutanen nan azzalumai. Wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan. Ka ce Allah sabkar da mu masabki, sabkar da ni masabki mai cike da albarka. Wa anta khairul munzilin, kai ne cikakken mafi alkhairin mai ba da masauki. Sai Allah ya ce halakar da Nuhu ɗin nan, inna fi zalika, cikin wannan, la'aya, halakar da mutanen Nuhu, la'ayatin, ayoyi ne. Sai Allah ce wa in kunna la mubtalina, mu dama masu jarabawa ne. To ashe al'umma, mene ne matsayin halakar da duk wani wanda aka halakar da shi? Jarabawa kawai. Kuma duk abin da ka gani na rayuwar duniya, da alkhairi da sharri, dama an iyakar su kenan. Daga alkhairi sai ni sai sharri. To kowanne jarabawa ne. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Kaji fa, wa nabluukum bisharri wal khair. Da kaga alkhairi, jarabawa ce Allah ya ma dan uwana. Ba abun kuri ba ne, babu kuri ciki. La ilaha illallah. Yau ya ka ɗauki marasa shi, kai mai shi ya ka ɗauke su? Mutum za ka ga wani almajiri ya zo, in ya ga kuturu ne yana goge wani ruwa a hannun shi, ya zo bara, kai zai ga mutum ya tsina fuska yana haka yana mallam an ce ma ka je ka tsaya abin nan. La ilaha illallah. Alkhairi din da sharrin jarrabawa ce. Sannan kai kuma da aka azama wani bala'in ya kubto ya faɗo ma, ana so a jiya zaka ce ne. In ka riƙa cewa wai duniya wai mi ne ma Allah, to mi ke ba kai mai ba. Su kansu mutanen nan masuntan nan masu kifi, an ce aka yi wa qatta'nahum fil ardi.
وقطعناهم بالأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك.
Wa balawnahum.
وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Kaji ashe wa balawnahum bil hasanati was sayyiati. Ashe da kaga kyakkyawa jarabawa ce, in kaga mummuna shi ma menene? Jarabawa ne. To sai mu dawo kan jinya kanta. Jinya wannan jarabawa ce. Sannan kuma sai a ce ka samu dukiya ta yi mi ta ƙare, to a batta ma kahin a zo magana samu, kawai ka ƙi samun kanshi, ka buga duk abin da ake yi ka yi.
Har a baka labari a ce akwai wani abu amma akwai dan race hanya, ka ce ba komi. Haba mana, yadda ka race hanya haka zaka dawo da ratsen nan. An Allah ce kuma ba magana, ai babu ita. Sai Allah ce to tabbas jarabawa ce a rayuwar nan, latublawunna fi
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Tasma'unna.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم.
Allazina ashraku.
ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Kaji duka Allah ya ce jarabawa ce. Na farko ka yadda da Alkur'ani a yi tema shari'a, riƙa ce ai dan kaza ne. To jarabawa ce Allah ke ma a gashin zaka ci jarabawa ko zaka ki yadda. Ka je da ta aure a hana a shi dan kaza ne, jarabawa ce aka yi maka. Dangin ka duk su ƙi ka saboda ka bi Qur'ani, jarabawa ce Allah ya maka. Babanku ya kore ka daga gida ya ce ko ya mutu baka da gado, duka jarabawa ce dan uwana. Matarka ta tsalle tsinka tsumma ta ce ni da na san ta ci ne kake ma ban auren ka. Aba kafira, aba kafira. Qur'ani ya zama ta tsine kuma ko ya zama kala katu? Qur'ani fa. Ai alga ta malam, mu da muka ce sai Qur'ani, duk sunan da ka sani duniya mu ba mu tsoron shi. Mu dai mun san Qur'ani muka ce ko kuma mun san sunan mu musulmi, ko mun san da Qur'ani kadai muka yarda da shi. To suna zabo wanda yayi maka, duk wanda yayi ma duniya ka daɗe baka sa shi ba. Kowane iri ne, ba wanda muke shakka, tunda Allah dai shi zai shari'a lahira ba tsohon ku ba ko? To alimul gaibi zai shari'a, ai ya san mu musulmi ne kuma Qur'ani muke so. Kuma in tabbatar ma adalci da na sani irin na Allah, bai aiko littafi ya ce a bi shi, ya kuma ce duk wanda ya bi littafi na ya tayi wuta, wanda ya bi littafin mutane kuma ya tayi aljanna. Ba za a yi wannan shari'a lahira ba.
Allah ya ba albarka.
Saboda haka jarabawa ce. To yanzu ya ake ciki? Mutanen gari kuma kullum su riƙa kwana da niyyar kawo maku hari, shi a mi yake? Shi ma jarabawa ce. A ce mutanen gari kullum kwana suke, wani ma ya fita dan uwa an yi mai kunne guda ya dawo da kyar. Ka je ka sa shifka kuma gona ta ƙone an kirwa, shi ma me yake? Aka ce jarabawa ne. Wala nablu wannakum bi shay.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ce ku shirya masu imani, ku shirya mutanen duniya. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf. Allah ce sai mun jarabce ku da wani abu min al-khawf, na daga tsoro, sai kun wayi gari wata ran kuna ta tunanin a kawo maku hari. Wal ju'i, haka yunwa, sai an maku jarabawa. Wa naqsin min al-amwali, da tauyewar dukiya, wal anfusi, da mace mace irin na annoba annoba, wa samarati, da kuma lalacewa 'ya'yan itatuwa su zama sun karamta. Sai Allah ce amma duk wannan jarabawa, wa bashir sabirin, ka yi wa masu imani masu haƙuri, kai masu albishir cewa za su ci nasara. To kuma sai ya zama nasara ta zo wurin ku masu imani, kowa yadda yake can ma da an yi wa'azi a yadda, wannan manyan mutane ma suna yadda, masu mulki na ansa kira, limamai suna ajiye littattafai suna komawa Alkur'ani. To kuma kuri ba naku ba ne, jarabawa ce. Jarabawa ce aka kira ta kyakkyawar jarabawa. Falam taqtuluhum.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Kaji bala'an hasanan dan uwana, jarabawa mai kyau.
Gaskiya ne.
Yaƙi aka je aka gwabza ka musulmi suka kashe arna, annabi ya jefi arna suka mutu. Sai aka ce to banda kuri, falam taqtuluhum, ba ku ka kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ya kashe su. Wa ma ramaita, jifar da kai annabi ba kai ka jefa ba, iz ramaita, lokacin da ka jefa, walakin Allah rama, Allah ya jifa. Dan mi? Wali yubliyal mu'minina minhu bala'an hasanan, don Allah ya jarabci masu imani jarabawa mai kyau. Allah kawo mana irin wannan jarabawa.
Amin. Allah.
To ya al'umma, ashe in kuka ci nasara a gari, ko ina ku ne manyan 'yan kasuwar gari, ku ne manyan 'yan siyasa, ku ne manyan masu mulki, ku ne ko ina an bi Qur'ani kul banda kuri.
Kul yadda Allah ce kawai. Kada ka ce kai mu hoyin da muka yi ƙarfi wallahi yanzu nan ba wanda ya sai taɓa mu in gaya maka, saboda kwamishinan ɗan sanda ma ya yarda, wani ma ya yarda, waye yarda da shi? In Allah ya ce ka kwashi abun ganka a hannu, wallahi sai ba za ka kai labari ba.
Tuni.
Allah ya yi ma aiki, dage yi ta yin aiki kai kuma. Saboda haka ashe kaga in kuka yadda ma kuma kuka yi imani, duk abin da Allah ke so kuka yi, to akwai wata jarabawa ta musamman wanda aka ce kuma ku naɗe wando, wanda aka kawo mata irin fi'ilinta daban ma. Ɗan uwana mai karatu ya ce wala nabluwannakum hatta na
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
To lura da kyau, bayan ka yadda, ka yi imani, ka ji Qur'ani, ka yi duk abin da ake so, aka ce to nan ma dage, wala nabluwannakum. Ji irin fi'ilin fa, ka san fi'ili kansa iri iri ne. Ko fi'ilul amri a ƙaramin takadiri zaka kasa kashi uku: akwai ijlis, akwai ijlisna, akwai ijlisanna, kuma kowanne fi'ilul amri ne. Akwai khafif, akwai gairu takfif, akwai wanda ke da nunul mukhaffafa, akwai mai nunul musaqqala. To wannan wani ne? Ƙara jara karantawa ka ji, wala nabluwannakum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Ya ce wala nabluwannakum, saurari karatun da kyau. Nabluwannakum fi'lun mudari'un mabniyun ala al-fath, an-nun lit-tawkidi, kum damirun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbi maf'ulun bihi, الفاعل ضمير مستتر تقديره نحن، حتى حرف غاية ونصب، نعلم فعل مضارع منصوب بالفتحة، الفاعل ضمير مستتر تقديره نحن، المجاهدين مفعول به منصوب بالياء. دان uwana ya ce ku ja ɗamara ku shirya, wala nabluwannakum, sai na jarabce ku, hatta na alamal mujahidina minkum, har mu san masu ƙoƙari daga cikin ku, wasabirina, kuma mu san suwa ke da haƙuri na gaske. In kullum nasara za a ci, ai kowa ma imanin zai. In yaƙin ne sai an riƙa da yanzu in aka ce duk sanda aka je yaƙi kaso arna za a dawo da ganima, wake ba zai imani ba? Kowa ya zai. To yanzu baka ga a arewa in aka ce a kashe arna ba, ka san zuwa za ku yi sabon gari ku buge su, ku ɗauki bidiyo da injin mota da tayoyi, ya kaga yan sholi kabbara suke, kowa kabbara zai. Wani sholin zai shafa ya sa adda ya bugi arne, kuma lokacin sallah ya bai sallah. Ashe kaga arne ne. To ya al'umma, sai Allah ce shi kan shi addinin nan da muke yi yanzu, ga jihadi iri-iri, ga jihadi na wa'azi. To Allah yana da ikon yaɗa addinin shi da kan shi, ba kowa sai ya yi komi ba, amma sai ya ba da ku yaɗa da hannunku don yi maku jarabawa. Yau in Allah so duk wani arne yau bai kwana, mutuwa hannun wa take? Yau in Allah so duk wani arne makiyin wannan Qur'anin bai kwana, sai ya kashe abin shi yau, ya kuma wadata mabiya Qur'ani su ji daɗin rayuwarsu, tunda Allah suke so, kuma shi ke da jin daɗin nan, shi ke da duniya, shi ke da lahira. To dan me aka ce ku yi jihadi da tafiya wa'azin da komi? Dan a san jarabawa wa zai ci ta. Kullau kuntum fi buyutikum.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Kaji ya ce kullau kuntum fi buyutikum, da cikin gidaddajinku kuke ma a kwance ba wurin yaƙi ba, labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila mabajihim, da sai waɗanda aka rubuta masu mutuwan nan sun fita zuwa makwancinsu. Ko baka je yaƙi da in Allah ya rubuta ma mutuwa, mutuwan nan za ka yi. To dan me Allah ya wajabta yaƙi? Liyabtali Allahu ma fi sudurikum, dan Allah ya jarabci abin da ke cikin kirazan ku na kun yadda ko ba ku yadda ba. Kuma wata rana tuna wata ran da masu imani kafirai suka yi masu rutso, gashi kuke da gaskiye, amma kawai wata rana kafirai sai suka rutsa masu imani, sai Allah ce hunalika btuliyal mu'minun.
هنالك ابتلي المؤمنين.
Hunalika btuliyal mu'minuna.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Ka ji fa, kun yi imanin, kun yadda, amma kafirai ran nan sai gashi sun zagaye, sai aka ce hunalika btuliyal mu'minuna, a can ne aka jarabci masu imani. Wa zulzilu, aka girgiza su. Allah da kanshi ya ce zilzalan shadidan, girgiza ta gaske mai tsanani. To ya al'umma, ashe kaga in za ka yi imani sai ka shirya. Imani ba abun wasa ba ne. Kuma Allah yana iya kawo maku hanyar samu. Ka sha wahalar duniya, ka buga, Allah bai wadata ka ba. Kawai sai Allah ya buɗa ma wata hanya ta samu, ga samu nan kiri-kiri, amma kuma ciki akwai sakin hanya. Sai Allah ya ce to irin wannan kan shi jarabawa ce. A ga kai imanin naka da gaske ne, ka buga gabas, ka yi, ka nemi halak din ta ki samuwa, kawai sai wake wake ta zo. Ita ba halak sat biyar ba, ita ko ba haram ba, kawai sai ta zo da ka taba sai kaga ka samu. Sai Allah ce to wannan abun da wala qad sadaqakumullahu wa'da.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم.
Ta iza fashiltum. Thumma Karatu sun masarafakum anhum liyabtaliyakum ne ai. Allah zai iya yanzu wannan su sun yi imani yaƙin za a sun tafi tare da Annabi Muhammadu, ga su ga annabin kuf kenan ƙarshe. To gashi an je ana gwabza yaƙin, sai Allah ya nuna ga inda annabi ya ce su tsaya fa. Annabi ya ce to ku tsaya daidai na a gwabza da waɗannan arnan. Da suka leƙa haka sai suka ga ga wasu arna can, su ga ganima hannunsu kuma ba kayan yaƙi. A suna ganin haka kuwa ina sai suka gangara. Su buƙatar su ai ga inda annabi ya ce su tsaya, ka saba ma umarnin annabi. To su dan ganin waccan ganima sai suka tafi. Allah ko sai da ya jaraba su, ya ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu, haƙiƙa Allah ya gaskata maku alƙawarinsa, iz tahussunahum, lokacin da kuke kashe arnan farkon fari, bi iznihi, da yadda shi Allah din, hatta idza fashiltum, har lokacin da kuka yi rauni, wata naza'atum fil amri, kuka yi jayayya cikin lamarin, wa asaitum, kuka saba wa umarnin annabi, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya gwada muku abin da kuke so shine cin nasara, ga ya kuna kashe arnan. Sai aka ce amma dalili minkum man yuridu duniya, cikin ku akwai wanda duniya suke so.
Saka da alkhairi.
La ilaha illallah. Ga kuma tare da annabi. Wa minkum man yuridu al-akhirah. Yanzu da Allah mutanen nan waɗanda suke tare da annabin nan, gashi an ce duniya suke so, kuma an ce ba su samun lahira. Kai yanzu ganin annabin nan, ganin annabi kawai zai sa su je aljanna? To ina Shehu ne kuma masu cewa wanda da an gamsu sai aljanna?
Baƙaƙen maƙaryata.
Wannan fa ya har yaƙi ya je shi wannan, ya ga annabi kuma ya je yaƙi, amma bai zuwa aljanna.
Rashin gaskantawa.
To jaraba wannan ta lallami ce ake yi maka, akwai ta ƙarshe. Akwai ranar da za ka yanzu ana neman yadda ka ne ake ma misali, ana ma bayani baka yadda ba. To akwai ranar da kai za ka nemi yadda kuma Allah ya ki yadda. Hunalika tablu kullu nafsin.
هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق.
To ranar kankat kenan, ranar da za a yi jarabawar ƙarshe kawai shine yawma tubla sara'ir.
يوم تبلى السرائر.
Ranar da za a yi jarabawa a tona asire, ba sauran ƙarya ta ƙare, ba wurin ƙarowa kuma. Don haka al'umma, menene mafita ga baki ɗaya? Mafita al'umma, wa'azi ana yi a garin nan na Suleja. Mun san su Ustazu Isa Suleja suna nan suna bugawa, su Malam Abubakar suna nan suna kwamawa. Mutanen garin nan kun san halak, kun san haram, kun san abun da Allah ke so, kun san abun da Allah bai so. To mafitai guda ɗaya ce, walau annahum fa'alu ma yu'az.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا
Annahum, da dai su mutane, fa'alu, sun aikata, ma yu'azuna bihi, abinda ake masu wa'azi da shi, kai, lakana khairan lahum, da ya kasance alkhairi a gare shi, wa ashadda tasbitan, da ya fi tabbatuwar imani a zukatansu. Wa
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Kai, da sun aikata abin da ake masu wa'azin nan da shi, wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba su babban lada daga wurinmu, wala hadainahum.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Wala hadainahum, da mun shiryar da mutane siratan mustaqiman, miƙaƙƙen titi. Ya al'umma Suleja, akwai jawo hankali da zan yi na ƙarshe wanda zan yi ban kwana da ku. Ina jawo hankalinku, garin nan duk da ban taɓa zuwa wa'azi ba, ina da labari Allah ya wadata shi da masu imani mabiya Alƙur'ani. To ina jawo hankalinmu mu haɗa kai wuri guda, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Sai bango ya tsage ƙadangare yake samun ƙofa shiga. To bangon muna son in dama bai tsage ba, to ya ƙara liƙewa, ƙadangare ya kewaya, ya kewaya, ya duba, sai dai ya juya kafiri ya shiga rana. Saboda haka al'umma, kada ka yadda wani ɗan uwa ya kawo maka tsegumin wani ɗan uwa mabiyin Alƙur'ani. Sala ce ta rushewa al'umma. Idan aka samu mabiya littafin Allah manya guda biyu a gari kansu ya haɗu, to kan masu imanin garin ne ya haɗu. Idan aka samu rabuwar kan masu imanin jagorori guda biyu, to garin ne ya samu tarwatsewa. Don haka ku manyan jagorori, tunda akwai igiya a kanku, wani mutum dubu kaza na ƙarƙashin shi, wani kaza na ƙarƙashin shi, kada ku jawo tafarikin gari ku ɗunke da ku da 'yan uwanku. Ku kuma mabiya, banda yawon tsegumi, a ɗauki tsegumin wata makaranta a kai wata makaranta, da mutum ya kawo maka irin wannan labari ka ce a'udhu billahi, ba karatu da ma ka ɗauka ba, a'udhu billahi, a'udhu kai wani yanzu da ba karatu ka ɗauka ba, tsegumi ka kawo. To wanan da kake magana shi yana ina? Ai sai mutum na nan ake ayyuhibbu ahadukum ay ya'kula lahama akhihi mayitan. Saboda haka al'umma, muna jawo hankali mu haɗa kai mu cimre wuri guda, kada mu yadda wani ya, domin duk abin da kaga ya faru duniya gabaki ɗaya, duk yadda abu ya yamutse, daga harshen nan abin ya faru. Harshen nan da ka gani, akwai magana da zaka shiga rediyo ka faɗi a kama yaki Najeriya, daga harshe ne. Akwai kalmar da zaka zo ka faɗi kuma makiyinka take zama masoyinka, saboda daga harshen nan. Akwai kalmar da zaka faɗi masoyinka take koma makiyinka, daga harshen nan. Zaka ga an yamutse nan, wannan ya kai ma wannan sara, daga harshe abin ya fito. Saboda haka da Qur'ani ya gaya mana wa qulu lin nasi mi husnan, ka gaya ma mutane magana mai kyau. Ba a ce lil musulmi ma ko lil mu'mini ba, mutane kansu ka gaya musu magana mai kyau. Saboda haka ina jawo hankalinmu kuma kada mu yadda wasu su kawo mana wata gurguwar fahimta cikin tahiyar Alkur'ani don su rusa mu. Duk abin da ba aya shi rubuce, dan uwana, ƙyale shi, Allah bai tambaya ka shi. Duk abin da ka tabbatar ba aya ce, Allah bai tambaya ka wannan abu. Yi abin da ka gani rubuce. To sai ya zama ni na gane kaza, wancan bai gane ba. To tunda aka samu haka, kai yi ƙoƙari ka fahimtar da ni, ni ma in yi ƙoƙari in fahimtar da kai abin da baka gane ba. Abin da muka buga muka buga, na gaza fahimtar da kai, ka gaza fahimtar da ni, mu ci gaba da addinin Allah. Wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Allah zai maka afuwa akan duk wani abu da kake yi na sabanin fahimta. Haka ka fahimce shi, haka ka yarda, haka kai imani, ba ka da niyyar izgilanci, iya gaskiya ka kenan. Allah zai maka afuwa, dan uwana. Dama abin da ake so dai a same ka bisa hanya. Dama ai haƙuri da me aka ce ka yi? Fasbir li wasbir bakwai.
واصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Shin ka yi haƙuri da hukuncin wa aka ce? Hukuncin Ubangijinka. To ya aka ce ka yi wannan haƙurin? Dama haƙuri iri biyu ne, kamar yadda aka jere su: ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa mi?
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
To aka ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, isbiru, ku yi haƙuri, ala ba'atillahi, akan ibada Allah. Duk abin da Allah ya faɗi na hukunci ku yadda. Sannan kuma wasabiru, ku yi haƙuri da junanku.
Zan maka kuskure, za ka yi min kuskure. To dalilin kamun kuskure, in na bar hudda da kai na ce bari in nemi wani, to ba ka samo mara kuskure haka mutu, sai dai ka nemo wani mai kuskuren. Dole ne duk ɗan adam na duniya, so nawa kai ma Allah laifi, baka roƙe shi gafara ba, baka so ya yafe maka? To ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kai yanda kai ma wani, kai ma Allah laifi ya yafe maka, kai ma ka yafe ma dan uwanka mana. Saboda haka baka samun wani dan adam mara kuskure. Da haka yan uwa, ina jawo hankalinku kuma mu zama masu gaskiya wurin hudanmu. Ka yi imani da Alkur'ani, a kasuwa kan mu ji labarin ka cuci wani. Da mu ji an ce ka cuci wani, wallahi gare mu ji an ce kai aka cuta. In aka je lahira, in kai kai cuta, kai ake bi bashi, ba mu so a bi ka bashi lahira, dan uwana. In kuma kai aka cuta, lahira kai ke bi. Saboda haka ku zama masu gaskiya. Duk kalmar da za ka faɗi duniya, duk yadda abu ya rumtsi, faɗi gaskiya kawai. Zanne kake ƙarƙashin wani, kar ka yadda ka cuce shi daidai da wasa. Duk abin da ya shigo, yi ƙoƙari kasuwancin nan naku ku ci gaba. Idan Allah ya rubuta maka ci gaba, kai ma Allah zai ɗaga ka. Amma ka ce bari in riƙa cuta ko in riƙa zaluntar wani, ko ka samu, khasirar duniya wal akhirah ne. A batta ma ka samu din, to abincin wuta kake ci. Saboda haka da Allah ya aje ka ƙarƙashin wani, Allah ne ya kulla kuɗa kunan kake ci ƙarƙashin shi. Yi haƙuri, yi gaskiya dan uwana, ko naira kaka cuce shi, duk abin da ya fita na naira 5 ga ya mashi yadda aka yi. Kai kuma bayan Allah, Allah ya aje ƙarƙashin ka, dan uwana, ci gaba da taimaka musu su ci gaba. In Allah ya baka wadata, ya baka ne dan ka taimaki na ƙasa da kai, kai ma sai Allah ya ta taimakon ka. Wani bala'in da zai kubto, Allah sai ya tare mashi. Amma ka zanna kai buƙatar ka, bari ka dankwahe su, ai in suka ɗaga rena ka za su yi. Haba dan uwana, kai da kuma Allah ya ɗaga, nawa ka rena? Da haka duk abin da Allah ya baka, dan uwana, kamar yadda muka ce rayuwa jarabawa, duk abin da ka gani na duniya gaba ɗaya jaraba ka ne Allah ya. Don haka yan uwana, saboda akwai malaman mu da yawa ɗimbi Allah ya kawo mana, yan uwa, za mu taka burki a nan. Da fata wannan gari Allah ya kawo albarka a cikinsa. Alhaji Abubakar Mai Magi wanda ya sana wannan karatu da ake yi, Allah subhanahu wa ta'ala.